Zalika mablughu min al iyakar ilimin ka, sai ka fahimci ai wannan kamar sun yi karo. Domin mu muna da ka'ida, malaman usul suna da ka'ida cewa idan nassi ya zo, su suna kallon bayan ya inganta, kamar ayar Qur'ani ta inganta, to amma kuma ya ake fitar da hukunci? Sai su ce idan aka ga abu kamar yayi karo da juna, to farkon abin da zaka kalla, shin wannan abin da ya zo tambaya aka yi ma annabi ya amsa? Domin a cikin hukunce-hukunce da ake kafa hujja da su, ba abin da ya kai ansa tambaya. Domin idan aka yi ma annabi tambaya kuma ya ansa, to wannan dalilin ya fi kowanne dalili ƙarfi, ya fi a ce annabi ya ce ko annabi ya aikata. Kun gane bambanci? In ka zo da hadisi ka ce annabi ya aikata kaza, annabi ya yi kaza, sai wani ya zo da wani hadisi ya ce annabi ya ce kaza, sai kuma wani ya zo da hadisi ya ce ai annabi an mai tambaya ya ansa kaza, to wanne ne ya fi ƙarfi? Wanda ya ansa tambaya. Domin an ce manzan annabawa su ansa tambaya, wato su yi shiru lokacin da aka yi musu tambaya mamnu, wannan baya halatta ga wani annabi. Idan mutane suka zo suka ce me hukuncin kaza, to ansar da ya ba su tafi kowace amsa ƙarfi. Saboda haka idan wani ya zo ma da hadisi cewa annabi ya ce kaza sallallahu alaihi wasallam, ko annabi ya yi kaza, sai wani ya zo ya ce to ai ga annabi ya ba da amsa, an tambaye shi ya ce ansan kaza kaza, to wannan ansan ta fi ƙarfi. Wannan ƙa'ida ce ta malaman usul. Saboda haka.